Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nisa Adil, kashi na 17. Tsaye a kan tarke da kukansa yana kare mata kallo. Malama, saukar mun da kan gada, kan kafin za ki kwanta. Fito ido wata ta yi gami da tashi zaune tana kallon sa. Yes, ko ɗakin ki ne? Idan bai miki ba ki koma ɗakin ki. Idan ne ciko da ƙwalla. Duk wannan uban sanyin sai ya ce akan kafin za ta kwana? To ka yi haƙuri sai na kwanta akan kujera. Tsawa ya daka mata, ba shiri ta sauka gami da tillo mata fulo. A ƙasan kafin ta kwanciyar ta gami da bashi baya, hawaye wani na bin wani. Jikinsa ne ya sanyi. Yana jin da tana rera kuka ƙasa ƙasa haka ta takure kanta wuri ɗaya. Da alama sanyi take ji. Shi ma kasa bacci ya sai juye-juye yake. Kusan ƙarfe 12 ya tashi ya ɗauke ta ta gami da maida ta kan gadon. Ko da ya maida ita, kallon ce yadda take baccinta a cikin kwanciyar hankali. Jawo ta ya rungume ta yana wasa da gashin kanta. Babu shiri ta buɗe idonta. Ai kuwa nan ta saka mishi kuka. Ta jaye ta koma ƙarshen gado ta ci gaba da kukanta. Hannunsa ya saka ya kunna wutar ɗakin. Sannan ya ce, tashi ki fitar min daga ɗaki. Ya faɗa a cikin daka mata tsawa. To ni ka daina taɓa ni, ta faɗa hawaye na bin wani. Mutum ba sa so na taɓa ki, to wallahi sai dai ki bar min ɗaki. Miƙewa tsaye gami da furfuta haka ya shiga danta da ƙarfi, tana turjewa tana roƙonsa. Durƙushewa ƙasa sai gami da masa kuka. Don Allah ka yi haƙuri, na yarda kaka fitar da ni a ɗakin nan. Tsoro nake ji. Murmushin mugunta ya yi ya saki a lokaci ɗaya, hannunsa na dama ya bata. Babu musu ta riƙe hannun nasa gami da miƙewa can. Ya ɗauke ta ya ɗora ta a kan gadon. A ransa yana aikuwa na gane lagon yarinya. Yau kin shiga uku, za ki ga ta kanki. Ita ko bayan da za ta haka ta rufe idanta. Duk abin da take ji yana yi mata haka ta shiru. Hawaye wani na bin wani. Ƙarshe dai da ta ga babu sarki sai Allah. Wata irin ƙara ta saka mai. Lokaci guda kuma ya ji numfashinta ya ɗauke. Rubarta ya tsorace yana kallon ta, ya ga babu numfashi, alamun ta suma. Jiki na rawa ya fara girgiza ta yana kiran sunanta. Babu shiri ya sauka ya je firij ya ɗebo ruwa ya yayyafa mata. Nan ta ya sannan ya shafa mata a fuska har sau uku. Sai lokacin ta sauke wata irin doguwar ajiyar zuciya. Ko ina na jikinta karkarwa yake yi, kankame shi dai sai ta sake sakin wani kuka. Ga kuma wata irin shakuwa da take yi. Tsoro ga baki ɗaya ya cika Adil, kai yar mutane fa ta mutar mishi. Cikin rawar jiki ya fara karanto mata addu'o'i yana tofa mata. Sannan a hankali jikin na ta daina karkarwa. Haka ta buɗe idonta, hawaye masu zafi suna sauka a kan fuskarta. Lokaci ɗaya ta fashe mishi da kuka. Rungume ta yana faɗin, ya haƙuri, na daina. Likimo ta a jikin shi tana sauke ajiyar zuciya. Da kanshi ya bata ruwa kaɗan ta sha gami da ɗauke kanta. Kwantar da ita ya gami da ja mata bargo. Yana ja mata bargo ta saki dariya ƙasa-ƙasa. A ranta wato da bata ɗauke numfashinta ba, da ta sha wahala a hannunsa. Ai wallahi ba za a taɓa bata kansa ba. Mutum bai faɗa mata yana son ta ba. Tunda ta lura ɗan rainin wayo ne. Ta haka barci ɓarawo ya kwashe ta, tana jin lokacin da ya ja fulo ya koma gefe ya kwanciyarsa. Yau kusan satin su biyu kenan gabaki ɗaya Nisa ta addaba Adil. Ga rashin kunya ga tsiwa, sai dare ya yi bakinta zai mutu. Gashi yanzu ta koyi wani hali, ko a gabansa sai ta cire kaya ta ce wanka za ta yi. Yana ji yana gani sai dai ya ɗauke kai kurum. Ta fara fin ƙarfinsa, ba shi da ikon waya da makiya a gabanta, sai ta zo ta hau kan cinya su babu wani kayan kirki. Yana ji yana gani dole ya ajiye wayar. Da ya ajiye za ta sauka daga kan kafar ta ta je gefe ta haɗe rai. Duk yanda yake so ya kai hannunsa kanta ba ta bari. Shi kam yanzu har tsoron masifar ta yake yi. Cikin sati 2 katale wata irin rama da mami ta rasa gane kansa. Ita kuwa Nisa ta yi kyau ta yi ƙiba.
Yau tun da ya dawo asuba ya ga tana murɗe-murɗe a kan gado, da alama a ƙarshen wata yayi. Baki zai mutu. Komawa kan kujera ya gami da yin kwanciyarsa. Sannan hankali ta fara yi tana kiran sunansa. Tana kiran kuma sunan Allah. Ya Adil, dan Allah ka taimake ni, zan mutu. Banza ya yi mata da ihunta ya ishe shi, a fusace miƙe tsaye gami da binta da mugun kallo. Wallahi ki yi min shiru ko in ɓata miki rai. Yanzu kika san dan taimake ki ba ta shi fitar min daga ɗaki. Kuka ta fashe da shi, ya baya ala ni ce fa. Dan Allah ka taimake ni. A tsorata Adil ya zube a gabanta, faɗa min wai menene ne kike min wannan ihun? Ya magana cikin fuskar damuwa. Hawa yana zuba idan take faɗin mara ta ke ciwo. To ya kike so na yi miki ne? Haushi ne yake ta ta ci gaba da kukanta gami da yi masa banza. Sai ta ga ya fice daga ɗakin. Bai jima ba sai ga shi riƙe da katon hijabi ruwan kasa. Karbi ki sake tashi mu tafi. Babu musu da miƙe tsaye tana zubar da hawaye. Shi ya saka mata hijabin. Dan lokacin kayan bacci ne a jikinta. Mukullin mota ya ɗauka har ya kai bakin ƙofa biyu yana kallonta tana durƙushe a tsakiyar ɗakin. Na yi zama na kenan ko? Cikin rawar murya take faɗin, to ba zan iya tafiya ba fa. Na da hannayen shi a kan ƙirjinsa, yau ya gamu da gamansa. Sai ta riƙa yin wani abu kamar tana son sa, nan kuwa drama ce kawai. Ta iya shirya drama kala-kala. A fusace yake kallon ta. Na yi tafiya ta, ke fa kika ce kar na ƙara taɓa ki. To yanzu ko me kike so ne miki? Saurin katse shi ta yi, ni yanzu ba ni da lokacin faɗa, don Allah ka taimake ni. Haushi ne ya kama shi ya ƙara gabanta gami da fusgota. Ƙara ta saki, wani mugun kallo ya watsa mata gami da ɗaukan ta cak. Ƙarfe 7 na safe sai gashi a gidan mami ɗauke da ita. Kai tsaye ɗakin mami ya je ta mami da ke kan sallah ta jiyo tana kallon su da mamaki. Gaishe da mamin yayi, ta amsa tana tambaye su lafiya. Bai ba mamin amsa ba, ya juya ya bar ɗakin cikin ƙunar rai. Mami ce ta mai da kallon ta kan Anisa wadda ke fama murɗe-murɗe tamkar me naƙuda. Da ƙyar mami ta tilasta ta je wanka. Ba jima ba sai ga Adil ya zo da family doctor ɗinsu. Allurori ya haɗa zai yi mata, nan nisa ta ce ba ta san zancen ba. Sai da Adil ya nuna mata ƙarfinsa sannan aka yi mata allura. Zuwa lokacin jikinta ya saki wani irin zafi. Amai ta dinga yi sosai tamkar za ta fito da yayan cikinta. Shi da Adil yana gefe yana kallon ta yadda mami ke lallaɓa ta ta shafi. Sannan ta haɗa magungunan nata ta ba ta ta sha. Fita ya daga ɗakin don takaici ya koma ɗakinsa tun na ƙuruciya ya kwanciyarsa. Gabaki ɗaya Najeriya ta fice mai arai. Insha Allahu nan da sati ɗaya zai tattara komatsansa ya koma inda ya fito. Ita kuma tun da ya ga alamar tsiwa da rashin kunya su ta sa a gaba, ya san maganin abin. Da misalin ƙarfe 8 na dare yana main falon mami yana jina sai ga mama Anisa ta sallama. Gaishe ta yi, ta amsa tana kallon sa tamkar ba Adil ba. Di ya biya rami. Gefensa ta zauna gami da binsa da ido. Wai Adil, me ya dame ka ne haka? Me yake samun ka? Me ke faruwa? Babu komai mama. Ka yi rashin lafiya ne? Girgiza mata kai alamar a'a. To wannan ramar ta mece ce? Ko dai akwai rashin hankalin da yarinyar nan ke maka? Shiru, babu amsa. Ɗazu nake ji a bakin Intisar waya Nisa na gidan mami ba ta da lafiya. Shine dan sakarci, dan ba ta da lafiya sai ka biye mata ku dawo gida. Daga kwana nawa ne da tarewar ku har kun fara yawon zuwa gida? Adil zai yi magana sai ga mami ta fito daidai lokacin ita ma Anisa ta fito daga ɗakin mami. Riga da wando ne na English wear a jikinta wanda suka gama bayyana kowace sura ta jikinta. Kanta babu ɗan kwali sai ƙananan kitson da ke yawo a bayanta. Ganin mamanta ya sa ta zo da murnanta dan ta zauna kusa da ita, sai mama ta daka mata tsawa. Kika matso nan, wallahi tallahi sai na kwashe ki da mari. Ashe ba ki da hankali ban sani ba. Rashin hankalin da kike yi Kike yi wa mijinki kenan. Ki duba ki ga yadda ya rame lokaci guda ya fita hayyacinsa. Dan kina ciwo shine zaki tilasta sai ya kawo ki gida? Tunda ke baki isa in faɗa miki ki ji ba. Ki je ki ci gaba, wallahi muddin baki canja wannan halin naki ba Anisa, zan haɗa ki da ubanki. Ke ba yarinya bace da za a zauna ana faɗa miki abin da ya kamata. Daidai da ba daidai ba kin sani. Kada Allah ya sa ki gyara ciwon da yake addabar ki kuma ki mutu, tunda kin san maganin matsalar ki. Kin ki ki bada haɗin kai. Duk macen da ke gudun shimfiɗan mijinta, Allah zai yi fushi da ita. Har garin Allah ya waye, mala'iku na la'antar ta. Mama ta juya cikin ɓacin rai tana kallon Adil wanda kansa ke sunkuya a ƙasa. Kai kuma tun da wawa ne soko ka ci gaba da zuba mata ido tana maka rashin kunya da ɗiban albarka. Tun da ka zama mijinta ce, ba za ka iya mamake ta ba. Mama ta wuce fu ba tare da ka ta kalli ko gefen da mami ke zaune ba. Domin mami ke ɗaure mata gindi. Da gudu na koma ɗakin mami cikin fashewa da wani matsanancin kuka. Mami ta ji daɗin faɗan da mama ta wa Anisa. Dama ita ma tana so ta zauna ta mata nasiha, sai ta rasa yadda za ta yi. Kar Anisa ta kamar mamin na goyon bayan Adil ne. Dan ita ta haife shi. Shi kan gogon miƙewa tsami ya nufi ɓangarensa. Kallon tausayi mami ta fi ɗan nata da shi. Kuka take yi sosai tamkar ranta zai fita, wato ya je ya ɗauta da mama don yana mugun munafiki ko. A fusace ta nufi ɓangarensa. A falo ta same shi yana danna laptop ɗinsa. Tsaye ce a kansa cike da bala'i take faɗin. Ka yi ƙoƙari matuƙa da har ka iya zuwa ka haɗa ni da uwata. Sai dai ka sani ko ciwon nan zai zama ajalina sai dai ya zama. Amma Allah ba zan taɓa baka kaina a bagas ba. Ai ka ce ni ban cika mace ba. Haka kuma ni ƙaramar yarinya ce. Haka ka ce na jiƙa kayana na sha. To ni zan baka mamaki. Kuma ko ciwon nan zai kashe ni, kar ka ƙara gigin ɗauko ni ka kawo ni gidan nan. Ka bar ni na mutu. Ta faɗa cikin ihun kuka gami da ficewa a guje. Ido jajir ya bi ta da shi, tura laptop ɗin ya gefe gami da limshe idonsa. Shi kam ya zai yi ne da yarinyar nan ne? Gabaki ɗaya ta bi ta rikita shi, ta saka shi cikin bala'i. Tun da yake a rayuwarsa ya yi 'yan mata kala-kala, ko da wasa bai yi budurwar da ta zo ta tsaya a gaban shi ta dinga zuba mai bala'i tamkar wata uwarsa ba sai Anisa Safiya. 'Yar sakandare mai ƙananan shekaru. Da ta ci gaba da jami'ar a nan fin ƙarfinsa za ta yi kenan. Wata katuwar ajiyar zuciya ya sauke, ya san maganin ta ai. Washe gari ta kama Lahadi, fushi ta hauyi da duka gabaki ɗaya mutanen gidan har mami. Idan ta sun kumbura saboda tsabar kuka, ko breakfast ɗin yi ta yi. Da mami da gaji sai ta zuba mata ido. Ina jin lokacin da ya Adil ya shigo ɗakin na mami yana faɗin ta yi masa kunun gyaɗa. Ƙarfe 2 na rana ina kicin ina dafa indomi da kwai na jiyo sallamar ya Nuren. Lokacin har na zuba indomi a plate. Ai ban san lokacin da na jira plate ɗin ba na fito da gudu. A wajen ne tozali da ya Nura yana cikin farar shadda Hilton da hula kala aikin da aka yi a gaban shaddar. Da gudu na je zan rungume shi ya saurin kaucewa. Lokacin wata riga body ce a jikinsa kalar orange. Girin da kaɗan ta wuce cinyoyi na. Sai hular net orange sun buro baki ne. Dariya ya ce, "Ya ba ni sai ya kamata ki girma. Yanzu wannan irin runguma ai sai sa Hamida." Ya ƙara shi magana yana dariya. Ji na yi an rungume ta ba cikin murya mai sanyi na ji Kausar na faɗin. "Ya haƙuri my special sister, ƙyale ya Nuren." Ai ban san lokacin da na kankame Kausar ba ina yi murna. Da sauri Adil ya bar falon ransa a matuƙar ɓaci. Ita wace ce da za ta fito da wannan shiga kuma tana ƙoƙarin rungumar shi? Ba ta da hankali, ya faɗa a matuƙar hasale gami da naushin bango. Kishi kamar ya kashe shi, nan take idan sai ya kawo kwalla. Kai tsaye ɗakin mami muka nufa don ba ta nan ta fita. Ya lura na juya ya nufi gidansu tunda ya nemi Adil ya rasa. Indomi na ɗauko na zauna akan kujera zan fara ci kenan sai na Kausar ce saurin rufe bakinta. Da gudu ta nufi banɗakin mami. Tsoro ne ya kama nan bayanta. Amai take sosai ga baki ɗaya ta gama galabaita.
Likita ne sai da ta gama na riƙo hannunta muka fito daga banɗakin, sai sanda nake mata cike da tausayinta. Cikin muryar kasala take faɗin, "Taimake ni nisa, ki fitar da indomin nan. Ba na son kamshinta, please." Ai babu shiri na kai ta kicin na dawo, ni ma sai na ji ta fice a raina. Na dawo na samu Kausar ɗin kan gadon mami kwance tana mai da numfashi. Dan zuba mata ido ne ganin yadda Kausar ce wani irin kyau, ta ƙara haske da kiba. Bude idon ta ta yi car muka haɗa ido, sai dai mun murmushi gami da ɗage mun gira. "Lafiya kuwa sai salam? Kallon fa. To ai na ga kin canja ne, me ya lura ki baki?" Ta bai baki ce, "Me yake bani kuwa? Babu abin da yake bani, bebin sakurum ne mai da naka." Fito ita waje ne gami da dafe kirjina. "Baby fa kika ce, sister. Yaushe?" Kausar ce ta kaɗa manyan idanuwanta gami da zube cikin nawa. Baby tana faɗin, "Baby, kin kusa zama momi nan da 'yan watanni." Kuma tuhu na tallafe ina kallon ta. Lokaci ɗaya Kausar ta kyalkyale dariya tana, "Lafiya wannan irin kallo? Ina mamaki ne Kausar, yanzu ciki ne da ke?" Ta yi maganar cikin wata irin murya. "Imana, ina fatan ke ma kina ɗauke da shi." Sama nisa ta miƙe sai ta shige banɗaki gami da bugo ƙofar. Zubewa nan ta shiga rera kuka, yanzu Kausar tana da ciki, nan gaba kaɗan za ta zama momi. Allah ya gani tana matuƙar son yara ita ma. Kuka ta ci gaba da yi sosai tamkar wanda aka yi wa mutuwa. Sai ita ma ta ji tana so a ce tana da bebi a cikinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.